Ya ga kanin labaran duniyar. Matatan marar Najeriya da ke birnin Fatakwal ta fara gwajin tace ɗanyen man fetur. Gwamnatin sojin Chadi ta naɗa tsohon madugun 'yan adawa Success Masra da ya dawo daga gudun hijira a matsayin firaministan ƙasar. A Gini kuwa, sojojin da ke mulki ne suka ce cikin wannan shekara al'ummar ƙasar za su gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin da za su gabatar. Yawan waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afku a ƙasar Japan ya ƙaru da adadin mutane da dama. Matatar man Najeriya da ke birnin Fatakwal ta fara aikin da jami'ai suka ce na gwaji ne bayan da ta fara ta ce man, wato ɗanyen man da kamfanin kula da albarkatun mai na NNPCL ya fara bata. Bayanai daga wasu majiyoyi sun ce ana sa ran nan ba da jimawa ba matatar man ta Fatakwal za ta fara samar da tataccen man fetur da sauran albarkatunsa, ciki har da man diesel, ga wasu jihohin Najeriya akalla 12. A ranar 21 ga watan Disamban da ya gabata, gwamnatin Najeriya ta sanar da kammala aikin gyaran matatar da ke jihar Rivers, wadda ta ce za ta riƙa tace ɗanyen man da yawansa zai kai ganga 60,000 a kullum da zarar an kammala hutun bikin Kirsimeti. Gwamnatin rikon kwaryar Chadi ƙarƙashin jagorancin shugaban sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno ta sanar da naɗin tsohon madugun 'yan adawa Success Masra a matsayin Prime Minister. Daɗin na Masra ya zo ne bayan komawarsa gida Chadin a cikin watan Nuwamban shekarar bara sakamakon cimma yarjejeniya tsakaninsa da gwamnatin sojojin ƙasar, matakin da ya kawo ƙarshen gudun hijirar tsawon fiye da shekara guda da ya shafe yana yi. Jagoran 'yan adawar ya tsere daga Chad ne jim kaɗan bayan mutuwar wasu gwamman mutane a cikin watan Oktoban shekarar 2022 yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a ƙasar saboda tsawaita wa'adin riƙon ƙwaryar da sojoji suka yi da tsawon watanni 18. Ƙazamar arangamar da aka yi tsakanin masu boron da jami'an tsaron da suka murkushe zanga-zangar ce ta haddasa mutuwar mutane kimanin 50 a cewar mahukuntan ƙasar. Ko da yake jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula sun ce adadin mutanen da jami'an tsaron suka kashe na tsakanin mutane 100 ne zuwa 300. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kammala ficewa daga Mali kamar yadda aka alkawarta kammala janye sojojin zuwa wa'adin ranar 31 ga watan Disamba tsakanin mahukuntan ƙasar ta Mali da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga lokacin da aka girke su zuwa lokacin da suka fice daga Malin, dakarun wanzar da zaman lafiyar na rundunar MINUSMA 311 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 700 suka jikkata a hare-haren da akasari aka ɗora alhakinsu kan mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida. Shugaban gwamnatin sojin Gini Kanal Mamadi Doumbouya ya ce cikin wannan shekara al'ummar ƙasar za su gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin da za su gabatar, matakin da zai share fagen sake mika mulki ga farar hula. Doumbouya da ya karɓa mulkin Gini a juyin mulkin da ya jagoranta cikin shekarar 2021 ya sanar da shirin zaɓen raba gardamar ne yayin jawabin da ya gabatar na ƙarshen shekara. To sai dai bai sanar da lokacin da zaɓen zai gudana ba, inda ya yi alkawarin cewa sabon kundin tsarin mulkin ba zai zama maimaicin tsohon da ake shirin ajiyewa a gefe ba. Rundunar 'yan sandan Kenya ta sanar da kame wasu mutum biyu da ake tuhuma da hannu a kisan fitaccen ɗan tseren gudun ƙasar Benjamin Kiplagat, wanda aka gano gawarsa cikin mota ɗauke da raunukan da ke nuna daddaba masa wuka aka yi a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙaramin kwamandan 'yan sanda Stephen Okal ya shaida manema labarai cewa an samu wukar da aka yi amfani da ita wajen kashe Kiplagat mai shekaru 34 da aka yi wa yankan rago a jikin ɗaya daga cikin mutanen da suka kama. Jami'in tsaron ya ce bincikensu ya nuna cewar an kashe fitaccen ɗan tseren gudun ne lokacin da aka yi ƙoƙarin yi masa fashi, la'akari da cewar makasan sun sace wayarsa ta hannu da kuma kuɗaɗen da ke jikinsa. Gwamnatin Japan ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afkawa tsibirin Honshu ya ƙaru zuwa mutane 30 daga guda huɗu da ta fara sanarwa a jiya, yayin da kuma yawan waɗanda suka jikkata ya kai mutane 14. Rabar rayukan mutanen da suka salwanta dai a garin Wajima ne, inda mummunar gobara ta tashi a dalilin girgizar ƙasar da ta ƙone gidaje da dama. Akwai fargabar adadin mamatan dai ka iya karuwa kasancewar har yanzu ana ci gaba da laliban waɗanda ibtila'in na ranar Litinin ya ritsa da su.
Tun ajiyar ne dai mahukuntan Japan suka sassauta tsawatarwar gargaɗin da suka yi kan tsibirin na Honshu da sauran yankunan da ke kusa. To sai dai sun gargaɗin mazauna yankunan da aka kwashe da su guji komawa gidajensu, domin a kowane lokaci igiyar ruwan teku ka iya sake murɗawa. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce mata masu juna biyu kimanin 50,000 da kuma yara ƙanana sama da 900,000 ne yanzu haka suke buƙatar agajin gaggawa don a kula da lafiyarsu a sansanonin 'yan gudun hijirar da suke samun mafaka. Kakakin ma'aikatar lafiyar yankin na zirin Gaza, Ashraf Al-Qudra, ya koka kan tashin hankalin da al'ummar zirin na Gaza ke ciki ne yayin taron manema labaran da ya bayyana cewar fiye da Falasɗinawa miliyan 1.900 ne suka tagayyara a yankin sakamakon barin wutar da dakarun Isra'ila ke yi babu ƙaƙƙautawa ta sama da ƙasa da sunan neman murƙushe mayaƙan Hamas. An saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin kasancewa da kai a cikin wannan shiri na musamman da zai bitar wasu muhimman abubuwa da suka faru a sassa daban-daban na duniya a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita. Za mu faro shirin ne da bitar wasu ibtila'i da suka faru a wasu sassa na duniya. A farkon shekarar 2023 ce dai ibtila'in girgizar ƙasa ta afkawa ƙasashen Turkiya da Siriya, inda aka samu asarar rayukan mutane da suka kai 59,259, inda a Turkiya kaɗai mutane 50,783 suka rasa rayukansu, yayin da mutane 8,476 suka rasa rayukansu a ƙasar Siriya. Ga Azima Bashir Aminu wacce ke ɗauke da bitar rahoton da ta kawo mana a wancan lokaci.
Girgizar ƙasar wadda shugaba Recep Tayyip Erdogan ya bayyana da mafi muni da Turkiyya ta gani tun shekarar 1939. Tuni manyan ƙasashe ciki har da ƙungiyar tarayyar Turai suka fara aikewa da jami'an agaji na musamman, inda kwamishinan da ke sa ido akan rikice-rikice na EU Janez Lenarčič ke cewa tawagar jami'ai na musamman daga ƙasashen Netherlands da Romania sun isa Turkiyya.
Bayan faruwar waccan girgizar ƙasa da aka samu a ƙasashen Turkiyya da Siriya, an kuma fuskanci wata girgizar ƙasar a ƙasar Morocco, inda a nan ma kimanin mutane 3,000 ne suka rasa rayukansu da kuma lalata ɗimbin gidaje. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ta faru ne a ranar 8 ga watan Satumba, lamarin da ya sanya mutane 300,380 suka rasa matsugunansu tare da lalata makarantu kimanin 530, wanda ya sanya kusan yara 100,000 daina zuwa makaranta. Wani mazaunin yankin, Nuruddin, ya wa RFI ƙarin haske a lokacin faruwar ibtila'in.
Ƙauyen gabaki ɗaya ya rushe, babu wani gida a tsaye. Ba mu taɓa ganin irin wannan ibtila'in ba. Wani abin mamaki ne. Mutane sun yi asarar dukiyoyinsu, sun yi asarar kayayyaki. Mutane na waje yanzu haka. Muna kusa da kilomita 3 da wani ƙauye mai suna Azo Kudus da ya ƙunshi ƙauyuka kusan uku da kuma suka samu kansu daga cikin yankunan da wannan ibtila'in ya afkawa. Babu hanya face a ce mota ta samu damar shigowa ko kai ɗauki da nufin gano gawawwaki ko ciro mutane daga cikin baraguzai. Sai dai a isa da kafa. Abinci muna iya ƙoƙarin ganin mun taimaka wa juna ganin cewa muna da tafkuna. Muna samun sauƙi wajen isa ga tafkuna domin nemo iya gwargwado kayan garka da abin da ya dace na kaiwa baka.
To kafin dai shekarar ta 2023 ta ƙare, sai da aka ƙara samun wata girgizar ƙasar a ƙasar Afghanistan, inda a nan ma sama da mutane 4,000 ne suka rasa rayukansu. To sai dai kwana biyu kacal bayan faruwar girgizar ƙasar da aka samu a ƙasar Morocco, sai kuma aka samu wani iftila'i a ƙasar Libya. Sakamakon guguwar Daniel da ta afkawa ƙasar ne dai aka samu fashewar wasu madatsun ruwa a yankin Darna, lamarin da ya haddasa ambaliyar ruwa da hallaka rayukan mutane 5,000 tare da ɓatar wasu kusan 8,500. To sai dai bayan faruwar lamarin, al'ummar ƙasar sun zargi gwamnatin yankin da yin sakaci wajen gyara madatsun ruwan, wanda hakan ya sanya ɓallewarsu. Sanadiyan hakan dai ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Darna, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Ahmad Abba.
Masu zanga-zangar sun taru ne a wajen masallacin birnin, inda suka yi ta rera waƙoƙin ƙin jinin majalisar dokoki da ke gabashin ƙasar da shugabanta Aguila Saleh, suna mai furta zafafar munanan kalamai a kansa. Sun kuma buƙaci a buɗe wani ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Dana.
Tare da fara sake gina birnin da kuma biyan diya ga mazauna yankin waɗanda wannan ibtila'in ya shafe su.
To yanzu kuma bari mu waiwayi rikicin Hamas da Isra'ila. A ranar ga watan Oktoban shekarar da ta gabata ce dai, ƙungiyar Hamas ta kai wasu hare-hare cikin Isra'ila da ya sanadiyar mutuwan kimanin mutane 1,500, lamarin da ya sanya Isra'ilan kai hare-haren ramuwar gayya kan Falasɗinawa, inda kawo yanzu sama da Falasɗinawa 20,000 ne suka rasa matsugunansu sanadiyar wannan yaƙi. Adadin fara ya sanya ƙasashe da dama buƙatar Isra'ila ta rinka kare fararen hula don rage adadin rayukan da suke salwanta. A farkon watan Disamban da ya gabata ne kuma aka ji kakakin gwamnatin Isra'ila Eylon Levy na cewa:
Like our American allies, we too want to make every
Kamar ƙawayenmu na Amurka, mu ma muna yunƙurin ɗaukar duk wani mataki na takaita yawan fararen hular da wannan yaƙi da Hamas ta ƙaddamar ke ritsawa da su, da kuma gaggauta kai kayan agaji wa mutanen Gaza. A wannan lokaci da Hamas ta sake ƙaddamar da kai hare-hare, rundunar sojin Isra'ila na gabatar da bayanai ga fararen hula Falasɗinawar da ke Gaza akan hanyoyin da za su bi domin kare lafiyarsu, ciki har da bin umarnin ficewar da aka ba su. A shirye muke mu ci gaba da kare kanmu daga shirin Hamas na amfani da fararen hula a matsayin garkuwa da kuma jefa fararen hula cikin haɗari domin kaucewa hukunci. Hamas na amfani da duk wata dama na ƙara yawan mutanen da yaƙin ke ritsawa da su a cikin Isra'ila da kuma yankunansu. Muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin an taƙaita yawan waɗanda yaƙin ke ritsawa da su. Za mu ci gaba da kare haƙƙoƙin da suka rataya a kanmu kamar yadda dokokin duniya suka tanada da kuma tabbatar da kare 'yancinmu. Wannan yaƙin zai ƙare ne idan an ga bayan ƙungiyar Hamas.
This war will end with the end of Hamas.
Yawan asarar rayukan da ake samu a wannan yaƙi dai ya sanya ministocin ƙasashen wajen ƙasashen Larabawa da kuma na ƙungiyar ƙasashen Musulmi neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya baki don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin, kamar yadda jakadan Falasɗin a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansur ya yi wa manema ƙarin haske a wancan lokaci.
It is our collective duty to try to push the Security Council.
Wannan haɗakar tamu ƙoƙari muke mu tattauna da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan dukkanin buƙatunmu. Tawagar ministocin ƙasashen Larabawa da kuma na ƙasashen Musulmi OIC za su tattauna da jami'an Amurka a nan Washington kan dukkanin abubuwan da muke magana a kai. Dole ne a dakatar da wannan yaƙi, a tsagaita wuta cikin gaggawa.
Stop. A ceasefire has to take place and it has to take place immediately.
Bayan shafa sama da wata guda ana gwabza rikici tsakanin ɓangarorin da an taɓa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a cikin watan Nuwamban shekarar da ta gabata, wanda ya ba da damar shigar da kayan agaji yankin Gaza da kuma musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu, kamar yadda aka ji a rahoton Abdurrahman Gambo Ahmad.
Tsagaita buɗe wutar za ta fara aiki ne da zaran Hamas ta saki wasu Yahudawa da take garkuwa da su da suka haɗa da mata da ƙananan yara, kuma hakan na zuwa ne bayan shafe tsawon makonni 6 ana ɗauke ba daɗi. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar Dr. Majid Ansari ya ce sun karɓi jerin sunayen mutanen da za a fara sakin su da misalin ƙarfe 4 na asuba a gobe Juma'ar, yayin da ake sa ran Isra'ila ita ma ta saki Falasɗinawan da ta garkame su a gidan yari. Ko da yake yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta wucin gadi ce, amma ana sa ran za ta yi tasiri ta yadda za a kai ga kulla yarjejeniyar tsagaita wutar ta dindindin a zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wannan yarjejeniyar dai za ta ba da damar shigar da ɗaruruwan motoci ɗauke da kayan agaji da suka haɗa da magunguna da man fetur cikin Gaza, inda kuma Isra'ila za ta kawo ƙarshen lugudan wutar ta sama a yankin kudancin Gazar.
To idan muka waiwayi rikicin Sudan kuwa, a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar da ta gabata ne da yaƙi ya ɓarke tsakanin dakarun soji da ke mulki a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF ƙarƙashin jagorancin Hamdan Daglo. Wannan yaƙi da ya haifar da asarar rayuka da dama, domin wasu alƙaluma sun nuna cewar sama da mutane 10,000 ne suka rasa rayukansu, sama da miliyan 5 kuma suka bar gidajensu. Cikin wancan adadi akwai miliyan 1.5 da suka bar ma ƙasar baki ɗaya don neman mafaka a ƙasashen da ke makwabtaka da ita.
Bayan ɓallewar rikicin, shugaban Kenya William Ruto ya buƙaci takwarorinsa na